Bari mu soma da jaridar Niger Inter Hebdo, wadda ta bugo labarin cewa saye shugabannin ƙasashe guda uku na yankin Sahel, cewa da Nijar, Mali da Burkina Faso, sun amince da kahuwar gagarumar ƙungiyar haɗin kai a tsakanin ƙasashen guda uku na AES, cewa da Confederation AES, wato katafaren haɗin gwiwa ne na waɗannan ƙasashe guda uku domin kahuwar kyawawan matakan tsaro da kariyar al'umma a cikin waɗannan ƙasashe, da kahuwar ƙarin matakan tattalin arziki, da kahuwar ƙarin matakan tattalin cimaka, tattalin arziki, tattalin makamashi, tattalin harkokin diflomasiya, kai kawo cuɗayyar al'ummar ƙasashen a cikin sauƙi, da ma maganar kahuwar banki ta musamman, Banque Centrale, ta waɗannan ƙasashe guda uku akan batun shirin ƙaddamar da kuɗi bai ɗaya tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, wanda ta ce hakan ya bayyana a zaman taron koli na ƙungiyar AES wanda ya gudana a makon da ya gabata a nan babban birnin Yamai. Jaridar Lotan ta ce shikenan AES ta yi kashedi zuwa ga bayan halo da su da masu gidajensu waɗanda suke yi wa amshin shata, wato shugabannin ƙasashen guda uku na AES sun yi wa sai dai yawo saki uku, kana kuma sun rance da ba su cin tuwo da miyar bara. A ta ƙare. A kai suka ce ta ƙare, linzamai da wuta maganin gagararren doki. Ƙwarai kau suka ce ta haba kai haba ke ki ta ke mu haba ba mu cikin ki, ba mu cikin ki sai dai yawo. Shikenan kawai tabbacin cewa dai wannan ta tabbata cewa dai AES ɗin ta kama hanyar ta. Ba dai sai dai yawo ba kai. Kunnuwan jaki sun daina baiwa kura tsoro saboda ta gano cewa dai ashe dai duk nama ne. AES ta gano da duk wata burin kujiya, wata barazanar banza da yohi da kadangarin Turai da kadangarin waɗansu ƙasashen na sai dai yawo da waɗansu kyakkyaren kyaɓo da su ɗan wara suka sawa gaba. AES ta gano da hakan, kana ba gudu ba ja da baya. Jaridar L'Eclosion ta ce ba gashi nan ba kana gani waɗannan gwarzayen mazaje guda uku, shugabannin ƙasashen na AES, duk sun hirgitar da ƙasashen yamma, shugabannin waɗansu ƙasashen yamma masu jajayen kunnuwa. Ta ce malam da gaske suke ba wasa, waɗannan shugabannin ƙasashen AES kin burin su guda ne na su ga cewa an samu tabbataccen 'yancin kai, tabbataccen yanayin tsaro a cikin wannan yanki na Sahel. Ko da yake ma kaga ai jaridun sun bugo labarin sakamakon zaman taron ƙungiyar sai da yawo da ya gudana shi ma a makon da ya gabata a birnin Abuja, Najeriya. Ga Tinubu can yayi tazarce, duk da ma cewa zaman taron sai da yawo kin ya zaɓi shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye a matsayin wai manzo wanda ta turo shi ya taho zuwa cikin ƙasashen na AES, wai su ga cewa ko ba mamaki a shawo kan shugabannin su ta ina. Ta ce to ya sakamakon da sai da yawo kin ta na zaman taron ma ya barko ta, tunda an ji wata babbar kusa ta sai da yawon wata bayar da sakamakon zaman taron wai a ai in aka yi wane ne idan dai har ta kasance tabbas waɗannan ƙasashe guda uku in sun hita daga sai dai yawo, daga baya abu kaza zai biyo baya, za a samu matsalar tsaro, za a samu matsalar shiga da fice, har sai ta kai ga yanka biza ta shiga nan ta wucewa can a ƙetare wannan ƙasa za a kaza to ya. To ai da abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a wannan mako ne kuma kana gani ministoci guda biyu na harkokin man fetur na ƙasar Nijar da na ƙasar Chadi suka yi wani muhimmin zaman taron tattaunawa da juna domin fiddo tsari na musamman na kahuwar hanyoyin da za a bi ba da ɓata lokaci ba na a ga cewa an soma ayyukan gina hanyar bututun man fetur daga nan gida Nijar zuwa Chadi ta je har ƙasar Kamaru. Ta ce kana kuma da batun zaza kwantara ta sayarwa ƙasar Chadin man gazuwal daga nan gida Nijar. Jaridar ta ce wannan wata sabuwar dama ce ga ƙasar Nijar domin fitar da ɗanyen man fetur ɗinta zuwa kasuwar duniya ta hanyar Chadi zuwa Kamaru. Ta ce dukkanin ɓangarorin guda biyu, Nijar da Chadin, sun riga sun amince da juna kuma sun kakkafa matakan suka dace a kawa domin ganin cewa hakan ta tabbata. Yayin da ta ce duk dai a wannan lokacin a nata ɓangare ministan tattalin makamashi a nan gida Nijar ta karɓi wani muhimmin taimakon waɗansu tankaɗa tankaɗen injinan sarrafa wutar lantarki guda tara waɗanda ƙasar Maroko ta baiwa ƙasar Nijar kyauta ruwan Allah. Ta ce maye-mayen injinan sarrafa wutar lantarki ne guda tara waɗanda za su dinga sarrafa ma'aunin wutar lantarki megawata 22.5 domin a rage raɗaɗin rashin samun wadatar wutar lantarki a cikin wannan ƙasa. Yau ga dai wani fitaccen ɗan kishin ƙasa a nan haka, ɗan kasuwa mai tausayin al'umma a Damagaram Sandar, musamman ma dai a wannan lokaci wanda al'ummar ƙasar Nijar ke buƙatar samun sauƙin farashin cimaka. Masha Allah, malam kawai sai gashi A lokacin da magabatan wannan ƙasar, musamman shugaban ƙasa Tchiani, ya yi kira ga ɗaukacin al'ummar wannan ƙasar, musamman kira ga 'yan kasuwa na wannan ƙasar domin samun sauƙin farashin cimaka da a dinga taimakawa juna, a dinga tausayawa juna a cikin ƙasa. To jin wannan kiran ne da kuma jin tausayin al'umma ya sa wani ɗan kasuwa a Damagaran Zandar, ɗan kasuwa Alhaji Ahmadu Rufa'i Sufiyanu, ya yi odar cimakar shinkafa da tsada ya kawo ta a nan birnin Zandar, musamman a nan ofishin magajin gari, inda ya sauke buhu 1,000 na shinkafa, buhuhuwan shinkafa 'yan kilo 25 biyar, ya dinga saida wa jama'a da sauƙin farashi akan kowane buhu guda ɗan kilo 25 na shinkafa jikka 14 da rabi, a jikka 20 20 wa Alhaji Ahmadu Rufa'i Sufiyanu ya yi oda wannan shinkafa ya kawo ta a Zandar, ya dinga saida wa jama'a ita da sauƙin farashi. Ka fashi ɗan kishin ƙasa fa, ɗan kasuwa ne a Zandar, ya sawo shinkafa akan duk buhu guda jikka 20 20, jikka 20 ɗan kilo 25 na shinkafa, ya ce a saida ma jama'a shi akan jikka 14 da rabi, ya yi ragowar jikka 5 da rabi rabi akan kowane buhu na shinkafa a Zandar. Haka aka kai buhu 1,000 a nan Meri ta Zandar, kuma ya ƙara kwasa wata shinkafa ita ma ya kai ta a cikin waɗansu unguwanni ne dai a Zandar kin, daga inda ya kai buhu 100 sai inda ya kai 80 sai inda ya kai buhu 50, aka dinga jinjirge su a cikin unguwanni ne. Jama'a suka saye, suka dinga zazzaga mashi albarka da nuna godiya ta musamman zuwa gare shi akan wannan kishin ƙasa da ya nuna da kuma tausayin talaka. To kaji irin abin da ake so ga 'yan kasuwa fa. Hakan ya zama abin koyi ga 'yan kasuwar mu, a yi koyi fa da sai Alhaji Ahmadu Rufa'i Sufiyanu, ɗan kasuwa a Zandar. Gulbi kahi ruwan tafki. Masha Allah, kaji irin kishin ƙasar da nunawa. Ya amshi kiran shugaban ƙasa Tchiani. Wallahi sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai hu a makon gobe idan fa Allah ya yi.